وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jama'a waɗanda suke tare da mu ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin filin fatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi muku barka da warhaka, kuma muna yi muku barka da sake haɗuwa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shirin da gidan talabijin na Wisal Hausa yake kawo muku mako-mako, wanda yake gayyato malamai masana addinin Musulunci don warware tambayoyi da kuma amsa takardu na masu kallonmu da sauraronmu. Wanda a yau a cikin wannan shiri namu muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu waɗanda suka saba ba mu gudunmawa a cikin wannan zaure kuma a cikin wannan gidan talabijin, wato a Sheikh Abubakar Muktar Fotok. Malam, muna yi maka maraba da zuwa filin fatawa.
Barkanka da warhaka.
Barka ka dai malam. To malam, a yau ma muna ɗauke da tambayoyi kamar haka, wadda zan fara da ita ta shafi abin da ya shafi zakka.
Na'am.
Yi shi wannan ban sani ba kila ko makiyayi ne.
Na'am.
Yana cewa, malam, yaya ake fitar da zakkar shanu da tumaki?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zakkan shanu yadda ake cirewa, farko ba zakka ba ta wajaba akan shanu sai sun kai 30.
30.
30. Idan suka kai 30 har guda 30.
Ɗai, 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 ɗai.
Idan suka kai 30 za a ba da tabi'i, shine ɗan shekara 2.
To.
Ana ce masa tabi'i. Tabi'i ko tabi'a, ko mace ko namiji, ɗan shekara 2 ake bayarwa a 30. Daga nan suna ƙaruwa har sai sun kai 40, tabi'i za a dinga bayarwa ɗan shekara 2. Idan suka kai 40 sai a ba da musinna, shine ɗan shekara 3. Musinna. To daga nan sai a fara lissafin duk 30 tabi'i ɗan shekara 2, duk 40 musinna ɗan shekara 3. Shi zakkan shanu bayi da matsala.
To ma'ana mutum yana da zaɓi kenan.
Yana da zaɓi.
In ma dai ya riƙa ƙirgawa da 30 30 idan sun kai 60, ko kuma idan sun kai 80 ya riƙa ƙirgawa da 40 40.
Yawwa. 40 40. In 70 ne yanzu.
To masha Allah. Eh.
Kaga yanzu in 60 ne za ka ba da tabi'i biyu.
Eh. Tabi'i guda biyu.
In 70 ne fa dole zai zama tabi'i ɗaya musinna ɗaya.
Da kuma musinni ɗaya.
In 80 ne dole ya zama musinna guda biyu.
Guda biyu.
In 90 ne dole ya zama tabi'i guda uku.
Eh. Tabi'i guda uku.
To wa haka za.
To masha Allah. Masha Allah.
In 100 ne kaga zai zama musinna biyu, ai musinna ɗaya tabi'i guda biyu.
Eh. Eh, masha Allah.
60 guda biyu, wannan 40 guda ɗaya.
Yauwa, gaskiya ne.
Wa haka za a yi ta lissafawa. Shi zakkan shanu a cikin zakkan dabbobi shine yafi sauƙi, lissafinsa kaɗan ne.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Shikenan tambayansa ta biyu zakkan tumaki.
Tumaki. Eh.
Tumaki sai sun kai 40 sai a ba da tinkiya guda ɗaya.
40.
40.
Musulunci malam. Ya yi.
To ai abun mamakin daga 40 ɗin ɗaya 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 za a dinga bayarwa har zuwa 120.
Allah.
Yanda mai 40 zai bayar haka mai 90, mai 100, mai 110, mai 120.
Mai 99 ma haka zai ba da guda.
Mai 120 ma guda ɗaya zai bayar sai ya kai 121 sannan a ba da guda biyu. Kuma daga nan guda biyu za a dinga bayarwa har sai har 200, mai 200 ma guda biyu ne. In ya kai 201 to sai a ba da guda uku. Daga nan har 300 guda uku za a bayar. Daga nan kuma sai a fara lissafin duk 100 a ba da ɗaya.
To.
Duk 100 a ba da ɗaya. 400 huɗu, 500 ƙwaya biyar, 600 ƙwaya biyar, ka ba da 10.
Kana da 1,000 sai ka ba da 10.
Kaga shi yafi kowanne arha a cikin zakkan dabbobi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shine zakkan Zakkan tumaki da na shanu.
Allahu Akbar.
Allah ya sa a cire.
To amin malam, gaskiya ko wannan addu'a ce mai kyau. Allah ya sa a cire.
Amin.
Masha Allah. To malam, wannan mai tambayar yana tambaya ne dangane da ma'ana kamar lokacin shan ruwa. Ma'ana wanne lokaci ne aka fi so mai azumi ya sha ruwa?
Lokacin da aka fi so shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa. Shine da zarar rana ta faɗi kafin ka je kai sallan magariba. Rana na faɗuwa ka sha ruwa. Kar ka ce sai ka yi sallan magariba, ba ƙoƙari ba ne. Ko cewa sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu alfitra wa akharu sahur. Saboda haka mutane suna cikin alkhairi matukan sun gaggauta buɗe baki. Gaggautawa shine in ka tabbata rana ta faɗi ka sha ruwa kawai. Shikenan, wannan shine lokaci na mustahabbi.
Allah.
Ba sai ka kai dare ba. Da aka ce summa atimmu siyama ila layl a Qur'ani, ba na nufin dare wanda zai zama na mai duhu irin na bayan isha ba. Wannan mummunar fahimta ne.
Ko a ce har sai taurari sun fito kamar yadda 'yan Shi'a suke yi.
Ko sai taurari sun fito irin yadda 'yan Shi'a suke, wannan kuskure ne. Shi Qur'ani in baka gane fassaransa ba sai ka koma sunna ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim.
Nuzila ilaihim.
An saukar da Alqur'ani wa manzon Allah don ya bayyana mutane abin da aka saukar musu. As-sunnatu sharihatu lil Qur'an. Sunna ita take bayanin Qur'ani. To manzon Allah rana na faɗuwa ya sha, shikenan, shi ake nufi da bil laili ila laili.
Gaskiya. Gaskiya.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, wannan mai tambayar take cewa, malam, ina azumi sai dab da faɗuwar rana kuma sai al'ada ta zo min. To malam, ya azumi?
Azumi babu mana. Amma kar ki ce kin yi aikin banza.
Yauwa.
Ba ki yi aikin banza ba. Ladan ki na nan, kin bi umarnin Allah kika yi azumi. Yanzu ma kin bi umarnin Allah kin ajiye azumi. Sai ki rama ɗaya kuma bayan Ramadan ladan ki ya ƙara ƙaruwa. Yauwa, amma kuskure ne abin da mata suke, wai in Ramadan ɗin ya kusa, ai in rana ta kusan faɗuwa hailan su ya zo su yi ta tsaki, su yi ta fushi.
Masha Allah.
To wa za ki yi?
Wata ma tai ta wa Allah runto.
To Allah ne za ki yi wa fushi? Ai ɗan adam musulmi in ya ce la ilaha illallah ya sallama wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai inda aka ja shi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kamar raƙumi ne a sa masa akala, sai inda aka ja shi. Shikenan, kowanne umarnin Allah ne, kowanne kuma akwai lada a ciki.
Gaskiya ne.
Wasu ma sai su lallaɓa su ƙarisa azumin a haka su lissafa shi a ciki. To ko ba lissafa za a yi ba, haramun ne a ƙarisa azumi. Ki je ki ci abinci kawai. Azumin ki bai yi ba amma kina da lada, ba ki yi aikin banza ba.
Masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan kuma yana cewa, malam, in aka ga wata a wata ƙasar mu ma muna iya ɗaukar azumi da ganinsu?
Wallahi nan an yi saɓani tun can baya, tun magabata ma tun zamanin sahabbai. Shin wata ƙasar tana iya amfani da ganin wata ƙasa? In an ga ƙasa a Sham, Hijaz za su ɗauki azumi. In an ga ƙasa a Saudiya, Najeriya dole ta ɗauka. Ko aka ga Najeriya dole a kai.
Ka ga wata.
Wannan an yi saɓani, akwai ikhtilaful wata kai. Akwai ikhtilaful maɗale ko babu?
Matsali.
Wannan shine saɓani. Inda wata yake fitowa ɗaya ne ko akwai bambanci? In akwai bambanci kaga kowanne da watan su kenan. In wuri ɗaya ne kuma watan ƙwaya ɗaya ne, in ya fito ya fito kenan.
Gaskiya.
Jumhurul ulama babu ikhtilaful matsali. Wuri ɗaya ne wata take fitowa. Suka ce in ƙasa ɗaya ta gani sauran sai su ɗauka, duk dole su ɗauka.
Duk duniya ma dole su ɗauka kenan.
Wasu daga cikin malamai suka ce akwai in ƙasa ɗaya, duk ƙasan da ta gani wannan ya keɓanci wannan ƙasan ne. Amma duk da cewa maganar jumhurul ulama ita ta fi rinjaye, babu ikhtilaful matsali, cewa ƙasa ɗaya in aka gani duk sauran ƙasan ma haka ne, shine wannan watan. To ba mu da wani abu a yanzu a duniya, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani yake faɗa, ba mu da wani abu wanda zai haɗe mu gaba ɗaya, ba mu da shugabanci ƙwaya ɗaya da a ce duk duniyar musulmi shugaba ɗaya ne. Kaga in ƙasa ɗaya ta gani kawai shikenan sai a watsa kowanne su ɗauka. Amma yanzu ba mu da wannan, wancan yayi can, wannan bai yarda da wannan ba. Akwai ƙasashen da in an ce an ganin wata ƙasan ba za ta nitsu da wannan ganin ta ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Bara a biye ma. Wasu ma suna amfani da abun nan ne mai sunansa falaki, da ba wai gani ne na shari'a ba, kawai a lissafin takawimin su a kalandan su lokacin abun nan yayi kawai shikenan sai a ɗauka.
Eh.
Kaga wannan kuma malamai sun yi ijma'i ya saɓa wa shari'a.
Ya saɓawa.
To kaga sai ya zama ƙasan kowa da shugabancinta, kowanne li kulli jama'atin fina imamun walakin jami'a bila imami. Sai ya zama ba mu da haɗin kai a duniya da za a ce ko in ƙasa ɗaya ta gani gaba ɗaya ɗauka.
Gaskiya ne.
Kowacce sai ta dogara da ganinta da amincewan waɗanda suka gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
Tun daga shi a ƙasa ɗayan ma wani zubin sai ai ta fama wasu su ce.
Sai a sa, sai a yauwa sai kaga ana saɓani ballantana ace duniya gaba ɗayanta.
Ƙwarai da gaske, gaskiya, gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, wannan yana tambaya ne, wai Yana cewa mutum ne yana idan azumi ya shigo sai ya zama mutumin kirki.
Na'am.
Amma kuma idan azumin da azumi ya wuce sai kuma ya koma aikin shaiɗanci.
To gaskiya wannan ina tsorace masa. Domin mutumin da yake da rabo shine wanda in Ramadan ya shigo ya zama mutumin kirki ya zarce a haka. Saboda Ramadan wata ne na gafaran zunubai, wata ne na ibada wanda mutumin da baya yi ma yana yi, wata ne na ‘yanta mutum daga wuta a mai da shi ɗan aljanna, wata ne na ayyukan alkhairi. In kana daga cikin waɗanda Allah ya ‘yanta daga wuta ka zama ɗan aljanna, ya za ka yi aikin ‘yan wuta kuma bayan wata Ramadan? Idan Ubangiji ta'ala ya karɓi ayyukanka na Ramadana, ya kuma za ka koma ruwa bayan Ramadan? Don alamatu qabulil hasanati alhasanatu ba'da.
Gaskiya.
Alaman karɓan aiki shine kai wani kyakkyawan aikin bayansa. Saboda haka kuskure ne wannan. Kuma ita ibada kullum ka zama cikinta ne kawai. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kai ta bauta Ubangiji har sai mutuwa ta zo. Yanzu a Ramadan ka bauta wa Allah, bayan Ramadan ka koma ruwa ba ka ibada ko kana saɓon Allah, kawai sai mutuwa ta zo ta ɗauke ka, sai a tashe ka ba mai ibada ba.
Subhanallah.
Saboda haka wannan alama ne na rashin rabo.
Mm.
Duk mai irin wannan ya gyara halayensa, ya istighfar, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kake a Ramadana ya zama a sauran watannin haka.
Mm.
Allah da ya umarce ka da masa da'a a Ramadanan ya umarce ka kuma a sauran watannin ma ka masa da'a.
Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam, wannan yake cewa ina azumi kuma sai muka zauna da mace a kujera ɗaya kuma muka mannu.
Mm. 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 Mm-mm. Mm.
To shine abin da nake tunani.
Hukunci take nema, mai hukuncin wannan yake nema bai kamata ba.
Yauwa shine,
Don me za ku mannu?
shine.
Sai kai kaffa kaffa kai. Idan ita ba ta gari ba ne, kai na gari ne, akan me za ka mannu da ita? Yanzu ko mota ne aka zauna a wuri ɗaya, akwai yadda mutum zai matse jikinsa bai mannu da mace ba, ya ƙoƙarinsa.
Gaskiya.
In mannuwan na ba da son ranka ba ne, kanka ankara kun mannu, wannan za a maka uzuri kuma azumin ka yana nan.
Mm.
In kuma son ranka ne ka yi wannan, ka yi laifi, amma azumin ka yana nan. Sai in har wani abu ya fita daga jikinka tukuna.
Mm. Mm.
In ka fitar da maniyyi, ko shakka babu azumin ka ya warware don kai ka jawo wannan. Amma in ba da gangan kai ba, baka da laifi. In da gangan kai kuma laifin ka na nan, in baka fitar da maniyyi ba azumin ka ma yana nan.
Gaskiya malam, wannan da yayi wannan tambayar, wato sai ya ɗan tuno min cewa ko yana da kyau malam ya ɗan jan hankali musamman ga 'yan makaranta, musamman jami'o'i da kuma kwaleji kwaleji, inda za ka ga da azumi ɗin haka irin zaman da ɗalibai suke da kuma alaƙarsu maza da mata.
Na. Mm. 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 Da mata. Mm.
Gaskiya akwai haɗari ƙwarai da gaske musamman wajen zamantakewa ɗin.
Wallahi. Abubuwan da suke faruwa a cikin jami'o'i da colleges ko ba a cikin azumi ba abun babu kyau.
Mm.
Kuma ballantana a cikin watan Ramadan, cuɗanya maza da mata, mutum ya yi ƙawance da mace ba matarsa ba, mace ta yi ƙawance da namiji ba mijinta ba. Cakuɗuwa dai wanda yana jawo fasadi sosai a cikin jami'o'i.
Mm.
Mutane suna rayuwa irin ta arna ba irin ta musulmi ba, irin ta dabbobi ba irin ta ɗan adam ba. Saboda ya kamata su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Ɗan adam Ubangiji ta'ala ya karrama shi, ya yi shi mutum, bai kamata ya mai da kansa dabba ba.
Mm.
Da ya ka mutum sai ya kafa maka dokoki, ya ce dole ka bi wa'innan dokoki. In ka bi su shine tsiranka gobe ƙiyama. In ka saɓa masa ka shiga uku. Bare mutumin da yake amsa cewa shi musulmi ne, to don me don ka je ka cakuɗa da wa'inda ba musulmi ba za ka dinga kwaikwayon su? Me yasa don kin cakuɗa da wa'inda ba musulmi ba ki ce sai kin yi irin ɗabi'ansu? Su fa Ubangiji ta'ala ya siffanta su da dabbobi, ya ce hum kal an'ami bal hum adall.
Gaskiya. Bal hum adall.
Kamar dabbobi suke, kai sun fi dabbobi ma rashin hankali. To kai kuma sai ka ce za ka siffanta kanka da su?
Mm.
Ba wani wayewan da suke da shi tunda ba su gano Ubangiji ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa ba. Ba wani wayewa duk abin da za su gano na duniya. Amma kai saboda toshewan basiran sai kake ga sun fi ka wayewa.
Subhanallah.
Saboda basiran ka kai da ka gane Allah. Allah gaibu ne fa, gaibu ne Ubangiji ta'ala ka gano shi, wani wayewa ne tafi wannan.
Mm.
Amma shi kuma bai gane ma. So saboda haka a ji tsoron Allah, maza da mata 'yan makaranta, a daina cuɗanya da juna, a daina cakuɗuwa, a daina taɓa jikin juna, a daina kallon juna.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, ballantana a Ramadan. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Mm.
Ka gaya mu'minai su rintse idonsu su kiyaye farjinsu. Wa qul lil mu'minati yaghdhubna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Mm.
Ka gaya mu'minai mata su rintse idonsu su kiyaye farjinsu.
Kenan su kansu matan
Dole su kansu matan kar su dinga kallon maza, maza kar su dinga kallon mata na kallon banza.
kuma su riƙa shiga ta banza. Mm.
Kallo da nufi. Wannan haramun ne, sai dai in idon ka yi haka ka ji ka kalli mace, ko ita ta yi haka ta kalli namiji ba da nufi ba. Wannan manzala sallallahu ya ce ya Aliyu la tutbi'u nazarata nazarata fa inna laka al-ula wa laysat laka thaniya.
Da kasani.
Na farkon biduni qasdin ba nufi shine naka, amma in ka ƙara maimaita wannan ba naka ba ne, ma'ana zai zama alaik, laifi ne akan ka. Kuma duk wani sharri irin wannan abubuwan shi yake fara shi.
Gaskiya. Gaskiya.
Wani na cewa nazaratun fabtisamatun fa salamu fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u.
Sahih.
Kallo, murmushi, ina gajiya, sallama, ina gajiya, sai ku yi alƙawari, sai ku je ku yi fasadi, sai ku yi appointment da za ku haɗu.
Sai meeting point. Gaskiya.
Shikenan sai ku je ku yi me? Ku yi fasadi, ku yi ɓarna. Me ya jawo maka? Kallo. Shine Ummul khaba'is. Sai ku je ku yi lalatan da har ƙarshen rayuwanka kana nadama, ita ma har ƙarshen rayuwarsa tana da nadama. Kullul hawadisi mabdaha min an-nazari wa mu'zamu an-nari min mustasghari sharari wal mar'u ma dama dha 'aynin yuqallibuha fi ayuni al-ghid mawqufun ala khatari yasurru muqlatahu ma darra muhjatahu la marhaban bi sururin 'ada bi darari. Duk wani fitina kallo ne farkonsa. A zo a cuɗanya ana magana, ka sake da mace kamar matarka, sai ka je ka aikata fasadi, daga baya ka zo kana nadama, ku je ku ɗauki cututtuka kala kala, ka zo babu mutunci. Idan mace ce nagari bai zai aure ta ba, ba wani nagari da zai aure ta, sai dai mutumin banza ya je aure ta. Kaga ta yi asara, ta lalata kanta. Ya zo ya miki wayo ya lalata ki, ya kama hanya ya tafi ya barki da damuwa.
Wallahi kuma haɗuwa ta makaranta wani ma ba garin ku ɗaya ba balantana.
Wani iyi kuma shi abun ba za a gan shi a jikinsa ba, ke kuma za a gani.
Gaskiya.
Kaga an yi asara. So a ji tsoron Allah maza da mata in makaranta ko a Ramadana bai halatta ku dinga kallo namiji ya dinga tsura mace ido ko mace tana kallo, ko kuma a yi hannu ko a zo a zauna a jeru sai ka ce miji da mata. Wannan haramun ne, ballantana kuma wannan wata mai alfurma, watan Ramadana, watan da kowa yana addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa ya sa shi daga cikin waɗanda ya ‘yanta, kai kuma kana can kana ta sabon Allah.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye mu.
To Allah ya kare mu. Malam, wannan tambayar ga wata, amma dai zan tsallaka zuwa wannan saboda tana da kusan alaƙa da wannan jan hankalin da ka yi.
Na'am.
Yana cewa malam ina azumi amma zan karanta ta kamar yadda take.
Faddal.
Amma na cika kiran 'yan mata a waya. Ya azumi na yake?
A bai kamata ba mana, haramun. Ya za ka dinga kiran 'yan mata a waya? At-talazzuz bi kalamin ajnabiyya haramun. Ka ji daɗi da maganan ta haram. Waye ce ka mata magana? Shine abin da muka faɗa yanzu. Kana jawa kanka masifa, kana jawa kanka bala'i, ka je ka jawa kanka wani abu ya fita ya ɓata maka azumi. Baya kamata. Saboda haka haramun ne ka dinga wa mace waya kuna hira, kuna hira ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, haramun ne. Ballantana a Ramadan ƙila ka je ka karya azuminka, wani abu ya fita a jikinka, baya halatta. Mutumin kirki bai zai yi wannan ba.
Gaskiya.
Na'am.
To Allah ya kiyashe mu. To malam, wannan mai tambayar take cewa wato ana bi na azumi ɗaya sai kuma ga watan Ramadan ya zo ya riske ni ban rama ba. Ya zan yi kenan?
Sai ki azumin watan Ramadan yanzu cikakke, bayan Ramadan sai ki rama guda ɗaya kuma ki ciyar tara na wannan jinkirin da kika yi na sakaki.
Na sallama.
Sai dai in rashin lafiya ne ya hana ki rama, ba ki samu dama ba saboda rashin lafiya har Ramadan ya shigo, wannan rama kawai zaki, babu ciyarwa.
Eh.
Na'am.
Amma idan sakaci ne?
In sakaci ne ta ciyar, haka Abdullahi bin Abbas ya faɗa.
Gaskiya ne.
Don a hora ta gobe kar ta sake ko kar ya sake.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah Ubangiji ta'ala ya datar da mu.
Amin.
Malam, wannan kuma yake cewa ni ne na yi azumi amma har na sha ruwa ban yi sallah azahar ba. Ya zan yi?
To me yasa bai mantuwa ne, bacci ne?
To bai dai yi bayani ba.
To in mantuwa bacci ne baka da laifi, amma da gangan baya halatta. Abin da za ka yi kuma dole ka rama yanzu, sai ka yi azahar sannan ka yi la'asar sannan ka yi magariba. Ba za ka yi magariba kafin wa'innan ba. Saboda manzala sallama da kafirai suka shagaltar da su ba su yi sallar la'asar ba, magariba ta yi, sanda suka yi la'asar sannan suka yi magariba. Na'am.
Wannan kuma tana tambaya ne dangane da kamar ƙila rikicin al'ada. Tana cewa ta saba tana yin al'ada kwana 7 ta gama. Sai ta ce kuma amma a wannan watan sai ta ga saɓanin haka. Ma'ana ba yadda ya saba zuwa mata ba. To shine take tambayar irin wannan yanayin ya mace ya kamata ta yi.
To da ya kamata ta faɗi me saɓanin.
Eh to gaskiya ne.
Bayan da ya saba zuwa mata ba time ɗin ba ne. Misali yana zuwa mata 23 ga wata, sai yanzu ya zo 25 ko da shida, wannan ba matsala ba ne.
Ko ko kwanakin ne suka ƙaru ko suka ragu.
Ko kuma kwanakin ne suka ƙaru ko suka ragu. Idan suka ragu ne, kamar kina yin kwana 7, yanzu suka zo miki kwana abun nan kwana 3, iya kwana 3 kika gama hailanki, to shikenan wannan sai ki yi wanka, ba matsala ba ne.
Mm. Mm.
In kuma ya wuce kwana 7 ne, iya kwana 7 za ki tsaya don shine al'adanki.
Mm. Mm.
Sauran sai ya zama a ƙaddara na ciwo ne, ki ci gaba da sallah.
Mm.
In ya tsaya shikenan, in bai tsaya ba ki je wajen asibiti, ki je asibiti wajen likita ba ki magani, ya zama jinin cuta.
Mm.
In ya tsaya da wuri ya ƙara kwana 1 ko 2 ya tsaya, sai ki duba ki ga wani watan kuma zai ƙara wannan kwanaki. In bai ƙara ba wancan jinin cuta ne. In ya ƙara kwanaki da wani watan ya zo, to sai ya zama al'adanki ne ta canja. Yanzu da ta tashi daga kwana 7 ta koma kwana 9 in kwana 2.
Kuma dama hakan takan faru.
Kuma yana faruwa, al'ada takan canja, ta tashi daga kwana kaza ta koma kwana kaza. In canjin al'ada ne, in da can ta yi azumin Ramadana, wannan kwana 2 na jinin sai ta biya wannan azumin don ta yi su a lokacin da ba a yi.
Mm. Mm.
Amma kuma haka za ta bi a tsarin shari'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To malam, wannan ma dai tambayar tana da alaƙa da al'ada.
Mm.
Ta ce tana yin al'adarta normal.
Mm.
Sai ta ce to amma idan ta gama, galibi abin da take gani shine a ƙarshen al'adar tana ganin wani farin ruwa yana fitowa a gabanta.
Mm. Mm.
To amma wannan karan sai ta ga saɓanin haka, kuma lokacin azumi ne.
Mm. Mm.
Ma'ana kamar ana yi gobe azumi, sai ta ga wani baƙin ruwa.
Mm.
To shin wannan zai zama matsala a ɗaukar azuminta?
Bai zai zama ba. Farin ruwa wannan shine alqassatu bayda, alama ne na tsarkin mace wanda ta saba yin al'ada.
Mm.
Wannan kuma da baƙin ruwa ya fito mata ya zama kudura.
Mm.
Wannan ba a lissafa shi, ba haila ma ne, saboda hadisin Ummu Adiya, kunna la na'uddul kudurata wa sufrata ba'da turi shay'an. Tunda ta riga ta gama al'adanta, wannan baki bakin ya zo mata, shikenan, ko da akwai jini a jikinsa.
Mm.
In kuma babu jini min babi aula. Saboda haka wannan ba jini ba ne, ba al'ada ba ne, sai ta abun nan, sai ta yi wankanta ta ci gaba da ibadanta.
Eh.
In ya ƙi ya ɗauke sai ta tafi asibiti, in ya ɗauke shi kenan.
Mm. Mm.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. To wannan kuma malam yana cewa, menene hukuncin mutumin da yake yawan ƙarya da giba a cikin watan azumi?
Baya halatta. Ai watan azumi watan kame ciki ne da baki da gaɓɓai duka daga duk wani sabon Allah.
Mm.
Ba shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu.
Mm.
Saboda haka idan baka bar ƙarya ba, baka bar su giba, su annamimanci, su batsa ba, Allah ba buƙatan ka bar abinci da abun sha, ka je ma ka ci abincin ka kawai. Saboda haka haramun ne, ba halatta.
Mm.
A wani watan daban ma ba Ramadan ba haramun ne, ballantana a watan Ramadan. Sai mutum ya kame harshensa, saboda harshe yana da haɗari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kuffa anka hadha. Eh, wani nasiha ka kame wannan, ya ce a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi, yanzu abin da muke magana da shi din ma za a kama mu.
Mm.
Manzo Allah ya ce sakilatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa ala fi nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim.
Mm. Finnari. Mm.
Akwai abin da yake kifa mutane a cikin wuta akan fiskokin su ko hancin su ya wuce ainihin abin da harshen su ya girba.
Harshe.
Ai harshen lisanuka asaduka in tatruku ya akulka, harshen ka zakin ka in ka bar shi sai ya cinye ka.
Mm.
Saboda haka mutum ya taƙaita surutu, ya taƙaita wasu maganganun da ba su kamata ba, ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba.
Gaskiya ne. Mm.
Na'am.
Wannan kuma malam ya yi tambaya ne a dunƙule.
Mm.
Wai ya ce yana son a yi mai bayani akan sallar asham.
Mm.
To ban sani ba falala yake buƙata ko kuwa adadin raka'o'i ko kuwa Allahu a'lam.
Sallan asham sallah ce da manzo Allah sallallahu alaihi ya sunnanta ta a cikin jam'i, yayi ta sau ɗaya, sau biyu, na uku bai fita ba ko na huɗu.
Mm.
Saboda haka ya ce ya ƙi ya fito ne a yi ta don kar a farlanta musu. Bayan ya rasu aka ci gaba da yi. Saboda haka sallan asham sallah ce mai daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Mm.
Wanda ya tsayawan wata Ramadan shine sallan asham ko tahajjud, za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Sannan ya ce a wani hadisi man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla.
Mm. Mm.
Wanda ya tsayawan tare da liman har suka juya tare aka gama da shi, za a rubuta masa ladan qiyamul layli.
Haka.
Adadin raka'o'i yana farawa daga 10 zuwa 11, daga 2 ko 2 kai qiyamul Ramadan ne, ko 4 ko 6 ko 10 ko 12 ko 14 ko 20 ko ta a ƙarshe sai ka witiri.
Mm. Mm.
Duk yanda kai salatul laili masna masna, wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame, a ƙarshe ka witiri.
Mm.
Na'am.
Mm. To Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Malam, wannan kuma Yana cewa wai shin malam, mace tana da haƙƙin ta ce da mijinta ba ta yadda ya ƙara aure ba?
Ba ta da shi. Ai Ubangiji ta riga ba shi lasin da ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba.
Mathna.
Saboda wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku auri biyu abun da ya muku na daga mata bibbiyu, a furfudu uku uku bibbiyu. In ba ka iya adalci ba, Allah ta'ala ya ce ka takaita akan ɗaya. Wannan doka ne ta Ubangiji ta. Amma mutumin da yake zaton zai iya adalci, ba dama mace ta hana shi akan me? In aka ce sai matarka ta baka izini ka ƙara aure, ai da ba mai mata biyu a duniya. Don ba su so ba, ba wanda take son kishiya.
Gaskiya babu. Gaskiya kuwa.
Amma dole sai ki haƙura kawai bayan da kika iya. Ah, to inda a ce kowa mata ɗaya zai yi, ke ƙila za ki samu mijin aure ne? Ai sai matan su yi bunga. Wa'inda ba sa ƙarin ba ga sunan matan a ƙasashen su suna ta yawo a titi ba, sun rasa mazaje. Ka ga mace ta yi shekara 40 ko 45 ba ta yi aure ba saboda rashin miji.
Subhanallah.
To kowa ɗaya ɗaya ɗaya, kuma adadin mata suna da yawa, sun fi maza yawa.
Subhanallah.
Adadin mata sun fi maza yawa. To ai da ke ma baki samu mijin ba. Saboda haka bara a saurari mace a wajen maganan wai ƙarin aure sai da izinin ta ba. Allah ta riga ba da izini. Sai dai ta yi addu'a Allah ya sa a kawo mata abokiyar zama ta gari kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, wannan mai tambayar yana tambaya ne kan wato zaman makoki.
Na'am.
Ya ake yin zaman makoki?
Babu wani abu sunansa zaman makoki a cikin littattafan shari'a. Sai dai irin abun da mu muke cewa zaman makoki ya kasu kashi-kashi, ko in ce maka kashi biyu. Akwai zaman makokin da an mai da shi biki, za a zo a haɗu kamar mutum 100 da kujeru haka, a zo a raba abinci a ci, gobe ma a zo, jibi ma a zo, kawai dai abu wa'inda suka zo yau ɗin nan su za su sake dawowa a zo a yi. Wannan ko shakka babu bidi'a ne, kamar yadda ake a wasu ƙasashe haka na Laraba, bidi'a ne. Domin abinci shi mamaci shine ake buƙatan gidan da aka mutu a kawo abinci, saboda manzala isna li ali Ja'far fa innahu qad da'aman fa innahu qad atahum ma yashghalun.
Kai musu abinci. Ta'am. Ma yushghilu. Na'am.
Saboda haka su ake wa abinci. To amma ka tara jama'a kana ta ba su abinci, biki ne abun. Kirista ne suke irin wannan, in wani ya mutu ayi biki, amma mu ba mu da wannan. Akwai zaman makokin da an maka rasuwa, babanka ya rasu, matarka, ɗanka, ba za ka iya zuwa ka je ka buɗe shagonka ba saboda juyayin wannan rasuwan.
Gaskiya ne.
Ya za ka yi? Dole ka zauna a gida. Mutane kuma suna son su maka taziya a gida, za su zo su same ka. In wannan ya zo ya taziyan sai ya tafi, wannan ma ya zo ya tafi, ba mai dawowa, ba wanda ya zo cin abinci, ba mai tunanin za a bi shi da juice da wani cake ana rabawa ko kuma abinci da kaji bare ka. Wasu har hasashen irin waɗannan time ɗin suke yi.
Subhanallah.
Wani sai jarinsa ya karye in an masa rasuwa saboda kwaikwayon kafirai. To in ba irin wannan ba ne, ka zauna ne lalura a zo a gaishe ka, wannan babu laifi. Ba irinsa ne wanda ake maganan bidi'a ne zaman makoki ba. Wani zai zo daga wata ƙasa, daga wani gari ya yi maka ta'aziyya.
Ta'aziyya.
Kana kasuwarka sai ka koma gida ka je ka zauna don ya zo ya same ka a gida ya maka ta'aziyya, ka tarbe shi, har ma ka dafa masa abinci don zai zo da yunwa. Wannan ba za a ce ka yi zaman makoki na haramun na bidi'a ba. To saboda haka ya kamata a lura wani iri ne shi zaman makokin.
Ma'ana alhini ne da jimami.
Yawa jimami bayan da yanzu a ce mutum babansa ya rasu kuma mahaifiyarsa ya tafi kasuwa je buɗe shago ko ya tafi wurin aiki, me zai iya yi?
Gaskiya ne.
Ba wani, dole ya zauna a gida. Masu ta'aziyya kuma za su zo, ba za su ce a abun nan ta'aziyya sunna ne, ba za su ce in mun zo mun yi taron ta'aziyya, a'a, wannan ya zo ya gaisuwansa ya tafi, wannan ya zo ya gaisuwansa ya tafi.
Gaskiya ne.
Irin wannan babu matsala. Wanda kuma galibi irinsa ne mu a ƙasashen mu. Amma a ƙasashen Laraba akwai wanda ana yin irin wannan na bidiyon mu mun gani da idon mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutanen da suka zo yau ɗin nan gobe ma su za su sake zuwa, jibi ma haka, a zo ya tarba abinci da sauransu, a ta kashe kuɗi kamar yadda Kirista suke yi.
Allahul musta'an.
Wannan baya halatta.
Gaskiya ne. Allahul musta'an.
Na'am.
Malam, Ubangiji ta'ala ya saka da alheri.
Amin.
Muna kuma fatan alkhairi, muna ƙara godiya.
Amin.
Kamar kullum yau ma ga lokaci ya ritsa mu, amma dai insha Allahu subhanahu wa ta'ala muna fatan kada Allah ya gajishe da malam ya kuma saka masa da alkhairi.
Insha Allah.
Da haka ya nan za mu dasa aya sai Ubangiji ta'ala ya kai mu malam mako na gaba. Da haka masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin filin fatawa wanda yake zuwa muku daga gidan wannan talabijin na Wisal Hausa.
Insha Allah.
Duka-duka abin da ya sawwaka kenan za mu iya kawo muku a daidai wannan lokaci. Sai dai kuma shiri na gaba in Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu da ku, a madadin malam wanda ya bakunce mu a wannan zaure mai albarka, a Sheikh Abubakar Muktar Futuk, Da kuma abokanan aiki na wannan gidan talabijin na Wisal, nake yi muku fatan alkhairi da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu da ku a wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.